أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، سيدنا مولانا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka alkawarta a baya, za mu yi karatu insha Allahu mai ainihin dogon zango, wanda za mu tattauna akan da'awa ta ‘yan ƙalaƙato, wadda Malam Yahaya Masussuka yake jagoranta a wannan zamani na yanzu. Wadda wannan da'awa tasu ta ginu ne akan wasu abubuwa da muke kallon su kamar tubala ne na toka, wanda idan muka yadda da wannan da'awa tasu a haka, to abin da za ta bayu shine za ta rushe da'awar musulunci ne baki ɗaya. Da'awar ƙalaƙato, kamar yadda muka sani, ta ginu ne akan cewa duk abin da ba iyakacin zahirin Alƙur'ani ba to ƙarya ne. Wabittali ba su yadda kwata-kwata da akwai wani hadisi da aka danganta shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan da'awa abin da ta ƙunsa shi ne ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma laziminsa shine ƙaryata Alƙur'ani. Abin da zai biyo baya kuma shine rushe musulunci baki ɗaya. Wannan da'awa, kamar yadda na faɗa a farko, ta ginu ne akan tubalin toka. To akwai abubuwa guda uku da zan duba a yanzu, wanda wannan abubuwa guda uku kaɗai sun isa wasu nusar da mu ainihin yadda wannan da'awa ta ginu akan gini na ƙarya, akan tubalin toka. Sannan kuma ya zamana wannan da'awa tana bayuwa ne zuwa ga ƙaryata Alƙur'ani da ƙaryata musulunci baki ɗaya. Abubuwa guda uku da za mu duba musamman a yau su ne: Na farko, lokacin da Malam Yahaya Masussuka da wanda suke kan da'awarsa, ina ba da misali da shi, tunda shi ne yanzu ya ɗauko ainihin nauyin yaɗa wannan da'awa. Amma ina yin raddi ne ga dukkanin wanda yake a kanta ko ba shi ba. Amma zan ba da misali da shi, kamar yadda za a ga bidiyonsa zan sa, tunda shi ne jagoranta a wannan lokaci. Akwai abubuwa guda uku da lallai a tashin farko muke son mu ji amsa, wanda rashin amsa su shi zai tabbatar mana da cewa lallai addinin musulunci kuke rushewa da Alƙur'anin ma baki, Alƙur'anin kuke rushewa da musulunci baki ɗaya, ba iyakar hadisi ba. Na farko shine a rashin yadda ku da cewa ba ku yadda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin tambaya a nan shine, Alƙur'ani, in dai kun yadda da Alƙur'ani, to ba zai taɓa yiwuwa mu yadda da Alƙur'ani. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal, duk abin da kuka yi saɓani a kansa, kuka kasa ganewa, ku komar da abin ku nemi ansarsa a gurin manzon Allah. To a lokacin da kuke kore babu hadisan manzon Allah, haka yana nufin ba ta inda za mu ji saƙon manzon Allah, ba ta inda za mu karɓa daga manzon Allah, tunda Allah ya tabbatar mana da Qur'ani gashi kuma ya tabbatar da manzon Allah. To sanda Allah ya ce farudduhu ila Allah wa rasul, ku koma gurin manzon Allah in kun yi saɓani, ta ina za mu koma manzon Allah idan babu komai da ya zo mana daga rayuwar manzon Allah? Ta ina za mu koma wa manzon Allah mu karɓa daga manzon Allah? Sanda Allah yake gaya mana a wani gurin cewa idan an samu saɓani ko an kasa gane wani abu, a koma wa manzon Allah, Allah ya cewa walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Duk abin da ya rikitar da an komar da matsalar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da malamai sun gane menene amsa. To ta ina za mu komar da matsala zuwa ga manzon Allah mu karɓa idan kun rushe hadisansa? Ba ta inda za mu ci. Tambaya ta farko kenan. Ko kuma kuna nufin wannan ayoyin suna magana ne da iyakar sahabban manzon Allah, su ne kaɗai za su komar manzon Allah tunda su suke tare da shi, amma mu ba da mu ake magana ba? In haka kuke nufi, to lazumin wannan shine yana nufin ƙaryata Alƙur'ani kenan. Manzon Allah ba annabi ƙarshe ba ne, mu ba annabin ba ne. Alƙur'ani kuma yana gaya mana walakin rasulullahi wa khatiman nabiyyin. To in kun ce iya sahabbai ake nufi su ne su iya komowa da manzon Allah, mu wa za mu komarwa? Mu ba za mu iya komar ba. To kenan ba annabin ƙarshe ba ne, akwai wani annabin kenan bayan shi. Wannan amsa ta rage abin kuma na jiranta. Qur'ani dalila ce mu koma ga manzon Allah.
Sannan na biyu, mun sani cewa lallai dai akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gaya mana ayoyi dama, Muhammadu Rasulullah, ma kana Muhammadin da sauransu. Mun sani manzon Allah ya rayu da sahabbansa, Allah yana gaya mana wallazina ma'ahu. Mun sani manzon Allah ya rayu da matansa, wa azwajuhu ummahatuhum. To wannan rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani bai kawo mana ita bit tafsil mu ji komai ba. Ma'ana bai kawo mana gashi a cikin gida ga yadda ya rayu, ga yadda ya kwana, ga yadda ya tashi, ga yadda ya zauna, duk babu wannan a cikin Alƙur'ani. Alhali kuma Alƙur'ani yana ce mana rayuwar mu baki ɗayanta tun daga bacci har dare, kwana da tashin mu, komai mu kalla daga manzon Allah mu yi aiki da shi. Allah yana gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ku kalli manzon Allah tsaf, ku yi koyi da kyakkyawa, haka Allah yake buƙata. To sa'ilin da ka rushe hadisan manzon Allah, ta ina za mu kallo manzon Allah? Ta ina za mu koyi zama a gida, kwanciya, tashi, ci, bacci, hira da mutane, haƙuri, duk ta ina za mu koyi wannan a rayuwar tun da ka kore hanyar da za mu karɓa daga Adam babu ita? Shi kuma Allah subhanahu wataala yana ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah yana gaya mana la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Wannan la tuqaddimu din, malamai suna kaddawar maf'uli, suna cewa ai la tuqaddimu qawlan aw fi'lan aw amran. Kada ku kuskura ku yi wani motsi, ku yi wani aiki ko yaya gaba ga manzon Allah kafin yayi. To idan haka ne, ta ina za mu ga manzon Allah mu koyi rayuwa, mu koyi aiki, mu koyi ci, mu koyi sha, mu koyi zama da iyalanmu, mu koyi zama da abokai? Duk babu wannan a Qur'ani. Qur'ani kawai ya gaya mana sunan manzon Allah da wasu ɓangarori da buƙata ta sa Allah ya bayani, amma rayuwa bi tafsili babu. Allah kuma ya ce komai mu kalli manzon Allah. To in ka rushe wancan, babu wata inda za mu ga manzon Allah. To dai yake da ka ce Qur'ani ya faɗa abin da ba zai yiwu ba, Qur'ani ya ce mu koyi da annabi kuma bai gaya mana annabi ba, saboda Qur'ani kaga bai cika ba kenan. Na biyu kenan. Kar mu manta, Alqur'ani ya gaya mana kuma kissa ta annabawa da dama. Akwai surori fa a Qur'ani, akwai irin su suratu Yusuf, kissar annabi Yusuf ce cikakkiya. Akwai irin su suratu Hud, kissa ce ta annabi Hud mai yawa da annabawa da dama. Akwai irin suratu Nuh. Duk wannan annabawan Allah ya faɗa mana kissoshin su ne da rayuwarsu tun daga farkon haihuwarsa har ƙarshe, kamar yadda Allah ya gaya mana akan ta annabi Yusuf, kamar yadda ya gaya mana a suratul Qasas akan annabi Musa. Allah yake gaya mana me yasa yake ba mu kissoshin nan, ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'ada. Muna ba ku kissoshin nan ne saboda ya manzon Allah, muna baka ne saboda ka samu tasbitin zuciyarka, ka san akan gaskiya kake. Sannan kuma Allah ya faɗa mana a ƙissar annabi Yusuf cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Akwai izina ne a kissoshin wannan annabawa. To idan akwai izina a kissoshin su guda ɗaya, to izina da abin buƙata da yake a kissa ta rayuwar manzon Allah ta fi miliyan in akwai ɗaya a ta annabawa. To ina za mu ga kissar manzon Allah mu ɗauki izina mu yi koyi, tunda babu dai suratu Muhammad mai rayuwarsa bi tafsir? Ta ina za mu gani in ka rushe wannan? Wannan tambaya ta biyu kenan. Sannan tambaya ta uku da muke so ku amsa mana shine, Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a Qur'anin kansa, ya gaya mana cewa lallai akwai zancen manzon Allah, akwai rayuwar manzon Allah wadda Allah ya umarci shi yayi wannan zancen ne, yayi rayuwa don mu koyi da shi. Allah yana gaya mana a Qur'ani cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Wannan Alqur'ani, ya manzon Allah, mun sauke maka shi saboda me? Litubayyana lin-nas. Manzon Allah, kai ne kake da alhakin ka yi wa mutane bayani, kai musu bayani. Saboda haka kore hadisan manzon Allah yana nufin kana tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah bai isar da aiki ba. Allah ya ce wallahu ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayk. Ya manzon Allah, ka isar da duk saƙon da aka baka. Manzon Allah kuma ya isar da Qur'ani, mun gani ya isar da rayuwarsa. To bayan da ya isar da saƙon Allah, a daidai lokacin da ya ce mai isar, kuma Allah sai ya ce fa dole ka yi wa mutane bayani. Wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fi. Ba fa mun saukar maka ne kawai ka aika musu ba, a kai musu bayani. To idan ka kore babu wani littafi, ba wata ruwaya ta kawo mana rayuwar manzon Allah, ta ina bayanin manzon Allah za mu ji shi? Kaga aya ta tabbatar dai akwai Alqur'ani, akwai rayuwar manzon Allah, ko ka ce hadisi ko ka ce sunna, wanda shine bayanin Alqur'ani. Kuma Allah ya tabbatar, kuma Allah ya ce wa manzon Allah lalle yayi wannan bayanin. To idan ka kore, ta ina za mu samu wannan bayani? Ta ina manzon Allah za mu samu gasgacewa ya isar da wannan aike na bayani da kace yayi in ka kore Alqur'ani?
Kaga kenan ashe kana nufin manzon Allah bai isar da, bai bi umarnin da Allah ya bashi ba in ka kore. Idan kuma masu wannan aqida suna da ganin cewa a'a, lalle manzon Allah yayi bayani, manzon Allah yayi rayuwa, manzon Allah ya bayyana, to idan kun kore wannan hadisai da suka yi mana wannan bayanai baki ɗaya kwata-kwata, to ta ina za mu samo wannan bayanan na rayuwar manzon Allah, na bayanan da ya mana, na zamansa a gida, na zamansa a cikin mutane, na koyarwarsa? Ta ina za mu samo su tun Qur'ani ne bai faɗe su bi tafsir ba? Qur'ani ya bada haske ne. Ta ina za mu koma wannan farduhu ila Allah war rasul? Ta ina za mu samo wannan illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi? Ta ina za mu ga rayuwar manzon Allah baki ɗayanta sukutum da Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana? Ta ina za mu kalla mai koyi da shi idan duk babu wannan? Idan kuma kun yadda akwai misali, amma hadisan da kuke ganin da gyara, to ai da a ce tun a farkon da'awar kun nuna a'a, a cikin hadisan nan ne kuna ganin akwai wasu abubuwa da ake dangantawa annabi wanda kuna ganin ba haka ba. To wannan tuntuni malamai sun yi bayanai, sun yi rubuce-rubuce na ilimi akan hadisai da hanyoyin karɓa da yadda ainihin za a gane wannan hadisin lalle abin da yake a ciki ya inganta ta hanya ta ilimi zuwa kan manzon Allah. Wannan hadisin abin da yake a ciki ya samu ainihin tasgaro ta hanya ta ilimi, bai ingantu ruwayar shi ta kai ga manzon Allah ba. Da akwai hanyoyi da malamai suka yi wanda wannan hanyar daman mu ma masu yadda da hadisi mun san da ita, kuma hanyoyi ne na ilimi, kuma malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa a kai, sun yi bayanai da yawa. Wannan ba kore hadisan manzon Allah bane. Sai ku zo ku in wannan hanya ce dama mun san da ita, amma korewa kwata-kwata babu hadisi ta hanyar jinginta cewa al-Imam Muhammad bin Ismail Bukhari da sauran marwaita ƙarya suka yi wa manzon Allah, to wannan lazimta shine ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bittali kuma in ka ƙaryata manzon Allah, ka ƙaryata Alƙur'ani. Baya ga wannan tambayoyi guda uku, akwai ɗan kilif guda biyu na Malam Yahaya Masussuka, wanda shine jagoran wannan dawa a nan, wanda zai ba wato zan sa shi ne saboda ya nuna gaskiyar cewa ƙaryata hadisan nan da sunan an wa manzon Allah ƙarya, to a kaikaici ƙaryata Alƙur'ani ne a aikace ga irin maganar ku. Yanzu misali, saboda misali, idan yau Imam al-Bukhari ya rawaici hadisi ko ɗaya daga marawaita ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ka ce ƙarya ne, kuma sai ya tabbata wannan maganar manzon Allah ne ya faɗe ta. Ba kuma ka ce ƙarya ne da hanyar ilimi ba, a'a, ma'anar ilimi, hanyar ilimi ba shakka, a'a, wannan ruwaya mun bi sanadinta, a cikin sanadinta mun gane akwai wani, malamai sun gane cewa wanan nan mutumin kawai ne yana yin ƙarya, saboda haka an kore ta. Duk da ke wannan hanyar ma na ji kana yi mata izgili cewa su kansu malamai suna cewa wane matrukun ne, wane majhulun ne. Ya kamata Malam Yahaya Masussuka ka sani, yi wa annabi ƙarya, a same shi a cikin ruwa an mai ƙarya ko a canza magana sa, wannan ba bakon abu bane ba. A Ƙur'anin da kake karantawa, in dai wanda yake hannunmu ne, Allah ya faɗi cewa ɗan adam har Allah ya yi wa ƙarya, ko yuharrifuna al-kalima min ba'd mawadi'i. Ɗan adam har Allah, ɗan adam sai da ɗan adam yayi wa Allah ƙarya. So haka in dai wannan Qur'anin da ke hannunmu kake karantawa, to ya kamata a ce Malam Yahaya Masussuka dama ka ma san wannan. Saboda haka dan adam yayi wa annabi ƙarya, ai ya riga ya fara yi wa Allah ƙarya ne ma. Saboda haka wannan ba abin mamaki bane. To amma dai bara mu bar ku masu saurare ku ji wasu daga cikin irin karatuttukan sa wanda wannan karatuttukan suke bayuwa zuwa ga ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in dai ya zama ka ƙaryata hadisin manzon Allah, to wannan irin hadisin, kamar yadda na je ne wa wani hadisi izgili utitul qur'anu wa mislahu ma'ahu, haka ne lafazin da yake cikin zaga akwai irin sa a cikin Qur'ani. Alal misali, yanzu nan ina tare da wani karatu nasa, masu saurare a min afuwa.
Nake so da ku, ya kamata a yi aiki da hadisan nan yanzu. Duk asibitocin da gare mu ƙasashen musulmi da na Larabawa da duk inda ƙasar musulmi take, mu rushe asibitocin, a kori likitocin, mu riƙa shan wannan abun habbatu sauda. Duka abubuwan ma guda uku a haɗe su. Na farko a sha ruwan Zamzam da aka ce yana maganin komi, gaya a hadisi. Da habbatu sauda da aka ce tana maganin komi, ita ma ga ta a hadisi. Da dabinon ajiwa gashi nan shi ma aka ce yana maganin komi. To mu rusa asibitoci a riƙa shan su.
Ta noman su.
Ai ta noma su muna sha in dai haka ne. Ni ƙarya ke ban su. Nake so da ku.
Ya kamata a yi aiki da hadisan nan yanzu. Duk asibitocin da gare mu ƙasashen musulmi da na Larabawa da duk inda ƙasar musulmi take, mu rushe asibitocin, a kori likitocin, mu riƙa shan wannan abun habbatu sauda. Duka abubuwan ma guda uku a haɗe su. Na farko, a sha ruwan Zamzam da aka ce yana maganin komi, ga ya a hadisi. Da habbatu sauda da aka ce tana maganin komi, ita ma ga ta a hadisi. Da dabinon ajiwa, gashi nan shi ma aka ce yana maganin komi. To mu rusa dukkan asibitoci a riƙa shan su. Ai ta noma su muna sha in dai haka ne. Ni ƙarya ke ban su.
To, masu saurare, kamar yadda aka ji a wannan bidiyon, na san kun gan shi a baya, malamin yana magana akan ainihin habbatus sauda, samun a ƙaramin kofi da Allah, ƙaramin kofi. Malam yana gana akan ma'u zamzama lima shuriba lahu, hadisi sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da alhabbatus sauda dawa'un min kulli da. Manzon Allah yake magana akan alhabbatus sauda, cewa wannan habbatus sauda din magani ce min kulli da, kowane irin ciwo tana yin maganinsa. Malamin yake inkari, yake cewa in dai mun yadda manzon Allah ne ya faɗa, to ya kamata don mu rushe asibitoci, ya kamata mu daina zuwa kowane irin asibiti, mu koma mu yi amfani da alhabatu sauda da sauransu. To anan Malam Masussuka, na yi mamaki, bai kamata in dai ka fahimci Qur'ani ya zamana amma kana yin magana wadda magana ce sai wanda yake a cikin daƙiƙai yana a matakin ƙarshe shi zai yi ta. Wallahi na tausaya wa Malam Yahaya Masussuka a yadda yake alaramma ya san Qur'ani, amma a ce yayi magana wadda ta ƙunshi daƙiƙanci mai zurfi irin wannan. Saboda magana shi ta nuna bai yadda da ma ruwan Zamzam yana maganin komai ba. Kan ma mu kalle shi a hadisin kawai. Kan ma mu kalla a hadisin, bai yadda Bukhari ne faɗa. Bai yadda ruwan Zamzam yana yin magani ba. Bai yadda habatu soda suna yin magani ba. Saboda idan da a ce na farko kenan, sannan kuma biyu, amma ya yadda akwai asibiti. Shin Malam Masussuka, daman tuntuni ashe da kake karanta Alkur'ani baka karanta cewa duk wani abu da yake faruwa mai tasiri, samun waraka, samun lafiya, samun ƙoshi daga abinci, samun ruwan sama, ko menene da yake faruwa, mun san yana faruwa ne da wata hanya ta ɗabi'a. Wata hanya ta ɗabi'a akwai wani sila da yake sa abin ya faru. Amma wannan abu na ɗabi'ar da yake sa kowane abu ya faru, a imaninmu da Ƙur'ani, yadda Ƙur'ani ya faɗa, ba abin da yake faruwa sai da izinin Allah. Illa bi iznillah. Ƙur'ani yana gaya mana Annabi Isa yana raya matattu, yana ba da lafiya, ko wa yubri'ul akmaha wal abras. Annabi Isa yana raya matattu, amma duka wannan yana faruwa ne me bi iznillah, da yarda Allah. Asibiti da ka faɗa, a rushe asibiti a sha wannan in an yarda da shi. Na fahimci ka yarda da asibiti, ka yarda da magani. Ashe kenan kai a tunaninka asibiti ba kawai wasila bane, asibiti ana samun magani ne bi gairi iznillahi, ba da yarda Allah ba. Ai ya kamata a ce ka san cewa asibiti da kake zuwa da magani da kake sha a asibiti, ana samun tasirin waraka ne daga wannan maganin asibitin, ba daga wannan maganin ba. Ana samu ne bi iznillah, da yarda Allah da yassarewarsa. Wannan tasirin yarda Allah shi yasa a cikin maganin asibiti aka samu sauƙi. To in dai har maganin asibiti ya baka lafiya, kuma ka yadda ya baka lafiya, na san dole a da ta imani ka san ba maganin ne a ƙashin kansa yake da lafiya ba, Allah ne mai ba da lafiya. Tasiri abin yana gun Allah. To ashe kenan wannan daidai yake da a ce ruwan Zamzam ya habbatu sauda sun ba da lafiya, tasirin yana a gurin Allah. Saboda haka dan wani ya sha ruwan Zamzam bai warke ba a wani ciwo, ko wani ya sha habbatu sauda bai warke ba, wannan ba yana nufin Annabi bai faɗa ba. A'a, yana nufin Allah bai izinin shi wannan ya samu waraka daga wannan ruwan Zamzam din ba. Kamar yadda zaka je kana malaria a rubuta maka magani, a rubuta maka a asibitin da ka yarda da shi. Amma idan Allah ya yarda a nawa magani sai a samu waraka, a naka aka samu waraka sai an ƙara yin test, sai an ƙara treatment. Saboda izinin Allah naka samu lafiya bai zo ba a wannan. Saka da abu ne ga izinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ruwan Zamzam magani ne da komai, ai manzon Allah ba yana nufin cewa ruwan Zamzam dole yana da tasiri a ƙashin kansa da yake yin magani ba da izinin Allah ba. Da izinin Allah ne. Shi kuma izinin Allah, Allah yana yin abu ne ga wanda ya so, ya hana wanda ya so. Haka wannan abin yake. Saboda haka ruwan Zamzam magani ne, manzon Allah ya faɗa. Amma baka yadda manzon Allah faɗa ba, to amma jahilci ne sa kasa gane haka. Magani ne ga komai. Mun yadda tunda manzon Allah ya faɗa. In ka sha, in Allah ya so, in Allah ya so sai ka warke. In Allah bai so ba za ka warke ba. Kamar yadda asibitin da ka faɗa, kowane irin likita ne ya duba ka, in Allah ya so sai ka warke, in Allah bai so ba za ka warke ba. Shi ne kawai. Sarka me a ciki ka ce wai wani kafiri ai ba zai yadda ba in an je asibiti maka ma an ga gashi sun gina asibiti? Kenan kana nufin asibiti zaman kansa yake ba izinin Allah ba.
Saka wannan magana jahilci ce baki ɗaya nikis a matakin farko, kafin a zo kuma ga haɗarin da yake ciki, wanda shi zan faɗa yanzu. Haɗarin kuma da yake ciki na gaban an wuce jahilcin shine ƙaryata wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to daidai yake da ƙaryata Alƙur'ani. Saboda idan bisa ga wannan ma'aunin naka na cewa mutum a Makka da Madina ma an gina asibiti, kenan ruwan Zamzam ba magani bane bisa ga wannan ma'aunin, dan da magani ne da ba su gina asibiti ba. Dan gyaran fankan nan. Zo ki gyaran wannan abar. A bisa ga wannan ma'aunin naka sai mu ce Malam Yahaya Masussuka, ka fa sani, ka kwanda sanin cewa ka ƙaryata Alƙur'ani lokacin da kake ƙaryata ainihin sanda kake ƙaryata Malam Yahaya Masussuka, sanda kake ƙaryata ma'u Zamzam lima shuriba lahu, to ka sani ka ƙaryata Alƙur'ani. Gyara mun ya zama iskan nan tana zuwa gona sosai. Sauke sauke wannan abin, samun wannan fitilar zalla kawai. Afuwa jama'a, samun fitilar zalla ta kama ku, to kunna mun fitilar yau. Na'am. Sanda Malam Yahaya Masussuka, bayan wancan jahilcin da kai tare da girman ka, bai kamata a ce baka fahimci haka ba. Sanda kake tunanin cewa ainihin ma'u Zamzama lima shuriba lahu ba daidai bane saboda ana sha ba a warkewa. To Malam Yahaya Masussuka, da din mai irin fahimtar ka, na karanta Alqur'ani, Allah subhanahu wata'ala yana faɗin cewa wa iza maridtu fa huwa yashfin. Allah ya ce idan ba ni da lafiya, Allah shine yake warkar da ni. Amma yanzu a da na ji kana maganar asibiti, to sai mu ce kenan bisa ga maganar ka, ashe kenan Malam Masussuka baka yarda Allah ne yake ba da lafiya ba, shi sa in baka da lafiya kake niƙan gari ka tafi asibiti. Da ka yarda Allah ne yake ba da lafiya kamar yadda Qur'ani ya faɗa, in baka da lafiya sai kai zama bashi kawai, sai kai zaman ka a gida ka ce Allah kai ne kake warkarwa, Allah ka warkar da ni, kar ka ƙara shan magani, tunda haka Qur'ani ya faɗa. Sannan duk Qur'ani ba inda Allah ya ce in baka da lafiya ka tafi asibiti, babu wannan ayar. Allah shi ke ba da lafiya. Amma gashi yanzu kana faɗa asibiti, ashe kenan haka sai ya sa mu ce ashe Qur'ani ba daidai bane, tunda sai an je asibiti ake samun lafiya. Ni dai ban ga wani a da ido na dai, ni ban gani ba, sai dai na ji a labari ko a tarihi. A kuma irin wani tarihin duk abun ka ƙarya ne, tunda Sahih Bukhari da sauransu duk ƙarya ne. To littafan tarihi ma suka ba tarihin magabata da ba su shan magani, shi ma mu ce duk ƙaryan ne kenan. Saboda haka ni ban taɓa ganin wanda bai da lafiya ko ya kwanta ce Allah warkar da ni ba ya warke. Kuma kai ya kamata ka ba mu misali. Kaga ashe ƙaryata hadisin manzon Allah ya zama yana lizumta maka ƙaryata Alƙur'ani bisa ga wannan ma'aunin. Kaga ashe malaya masu suka abin nan da kake musu na cewa utitul qur'anu wa misluhu ma'ahu ɗin nan gaske ne. Duk abin da kaji hadisi ya faɗa, in ka ce baka yadda ba, wallahi sai kaga irin sa kofi kobo da kobo a cikin ayar Alƙur'ani. Misali na biyu, ƴan uwa, daga dai karatun Malam Yahaya Masussuka, a saurara.
Babu tilas a cikin addini. To ina kuma hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari al-Mujalladul Awwal, hadisi na 25, nan kusa. Shi abinda hadisin ya ce, caye umirtu, ai Ibn Umar ya ruwaito shi, an Ibn Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, yace umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata, fa iza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Cewa wai umirtu, an umarce ni, wai aka ce annabi ya ce an uqatila nasa, in ci gaba da yakar mutane, hatta ya shahadu Allah ilaha illallah, sai in sun shaida cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullahi, annabi kuma ma'aikin Allah ne. Idan suka yi haka, wa yuqimu salata, suka tsaye da sallah, wa yutu zakata, suka bada zakka, fa iza fa'alu zalika, in suka aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, shikenan wato dukiyarsu da jinanensu sun tsira daga gare ni, illa bi haqqil islam, sai in wani abu suka yi wanda za a yi masu haddi a cikin musulunci, wa hisabuhum ala Allah, hisabin su yana ga Allah. Kenan idan ba su yi imani ba, da dukiyarsu da jininsu ya halatta ga manzon Allah kenan ya ci gaba da yaƙarsu kamar da shi hadisin ya ce. Shine ma'ana umirtu an uqatilan nasa.
To yanzu ka kalli wannan aya, ita ayan nan kuma abin da ta ce maka la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini.
Gaskiya ne.
To ina son a gwama wannan aya, a gwama ta tare da wannan hadisin, a ga yadda za su zama ɗaya.
Ba su zama.
A gwama wannan hadisin da wannan aya. Shi hadisi cewa yayi, annabi ya ce wai an umarce ni in kashe mutane sai in sun yi imani, in ci gaba da yaƙasu, shine an uqatilan nasu, in ci gaba da yaƙasu har sai sun yi imani. Shi kuma Allah ce a'a, la ikraha fid din, ba tilas cikin addini, kai dai kai ma mutane wa'azi.
Gaskiya ne.
Kaga gaba da gaba ne hadisin suka yi da. To yanzu irin waɗannan hadisan in ba mu hidda su daga cikin al'ummar musulmi ba, yanzu gobe in wani kirista ya zo ya ce musulunci ta'addanci ne, kuma sai a ce yayi laifi, bayan kuma hadisi ya zo da abin ga ya kwance.
Malam Yahaya Masussuka, babu wani kirista da zai faɗi wannan kalmar ya zama ba mu da amsar da za mu bashi. Muna ma jiran sai ya zo ya faɗa, sai mu bashi amsa me wannan hadisin yake nufi. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Kuma ko da wannan hadisin ko ba wannan hadisin, Malam Yahaya Masussuka, ka koma Alqur'ani in dai so kake ka burge kirista. To ka koma Alqur'ani ka sake karanta walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ka nemi fasarta da kyau. Tukunna idan ƙwaƙwalwarka ta gyaru, ka daina tunanin yin addini don burge kirista, to wataƙila za ka gane fassara aya wannan hadisin da kyau. Baya ga nan, wannan hadisin da Malam Yahaya Masussuka ka faɗa, ba zan ce maka sahihi ba ne, ba zan ce maka ba sahihi ba ne ba, amma ni na yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da kake so ka kawo wani ishkaliya, wai la ikraha fi din, wannan hadisin yayi gaba da gaba da wace aya yayi gaba da gaba? Malam akramaka Allah, haba alal umma, aya ka ce hadisi ya gaba da gaba da aya, da wace aya? To za ka yi maka ayar da take da ma'anar wannan hadisin daidai wa daida, inda in dai ya ce wannan hadisin ya ce a yi kisa, ya ce a kashe wanda ba musulmi ba, kamar yadda duka faɗa, kana daga nan a bar addini, a bar hadisi saboda wannan fahimtar taka. To ga aya irin sa sak, shi ma sai mu ce maka to kaga kenan a Qur'ani, a musulunci, tun daga aya abin da ta ce. Allah subhanahu ta'ala yana faɗi kai tsaye irin wannan hadisin. Bismillahir rahmanir rahim. Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Haka Allah ya faɗa. Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Wannan aya ta fi duk kowace aya a wani babu cewa a yaƙi wanda ba musulmi ba. Ba zan yi bayani akan yaushe ne musulunci ke son a yaƙi wani musulmi ba, menene mafhumin jihadi a musulunci, su wane ne musulunci yake nufi da a yaƙa. Wannan wani bayani ne na daban da ta wannan hanyar Malam Yahaya Masussuka ka biyo sai mu baka karatu akan wannan cikin sauƙi ka gane. Amma yanzu tunda hadisi ke korewa, to ga irin sa saka Qur'ani, Allah ne ya faɗa. Kuma wannan ayar karkace min wannan ayar tana nufin kafirai mayaka. A'a, waccan daban mai nufin a yaƙi wanda suke yaƙi, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilukum, ba da ita nake ba. Kaga wannan ka yaƙi mai yaƙar ka, wannan babu iskali. Irin su fa in qataluukum faqtuluhum, wannan ba iskali. Irin su qatiluhum yu'azzibuhum Allahu bi aydikum, ko ku yaƙe su da sauransu, nan ma ka iya ba da ansa ai wanda suka yaƙe mu ne, dan Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hamu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra. Ai su suka fara yaƙa kuma ku yaƙe su. Duk ba wannan ake nufi ba. Wanda ba su yaƙe ku ba kawai kafirai ne, kawai ka yaƙe su saboda kafirai ne, kamar yadda ke a hadisin nan. Ba wani dalilin sun yaƙe ku ba, ba wani dalilin sun ainihin warware alƙawari ba, ba duk kawai dalilin a yaƙe su saboda kafirai ne, jinin su ya halatta. Akwai a wannan ayar duk ba wancan sharɗan. Allah ya faɗa qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba qatilul ladzina yuqatilukum ba, ba qatilul ladzina nakasu aymanuhum. Ku yaƙi allazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Duk wanda yake kafiri, bai yadda da addinin musulunci, bai yadda da Allah da ranar lahira ba. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, wanda baya haramta abin da manzon Allah ya ce haramun ne, kafiri baya yin addinin musulunci kenan. Saboda wannan aya ta wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ana nufin annabi Muhammad, kuma ana nufin wanda bai yadda da addinin musulunci na annabi Muhammad ba. Da an ce allazina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, to za a iya wani bayanin cewa a'a, kafiran da ake nufi.
Amma nan cewa wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu ya nuna wanda yake ya ga Annabi Muhammad bai imani da shi ba, kafiri kenan, yaƙe shi. Wala yadinuna dinal haqq, wanda yake yin addinin nan da Annabi Muhammad ya zo da shi, shine addinul haqq, yake yin wani addinin na ba daidai ba, a yaƙe shi. Dan ka gane a fili sai Allah ce minal lazina utul kitab, ana nufin dai su wannan Kirista da Nasara da Yahuda, su a yaƙe su saboda ba su yarda da Allah da manzon Allah, ba sa haramta haram din manzon Allah, ba sa yin addinin manzon Allah. Shine dalilin yaƙi nasu. Ba wani dalilin wai sun yaƙe ku ne ko a cikin Maka suke karewa haramci, a yaƙe su. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadina dinal haqq min allazina utul kitab. Abin da kadai zai sa kar ku yaƙe su, hatta yu'dul jizyata an yadin, sai dai idan sun yadda za su zama za su dinga ba wa musulmai jizya, za su dinga ba da harajin fansar rayuwarsu da zamansu a cikin garin musulmi, za su dinga bayarwa bisa ga turmuza hancinsu. Hatta yu'dul jizyata an yadin wa hum sagirun, suna kaskantattu. Wannan aya ma ta fi hadisin cin zafi. Saboda haka sai mu ce yanzu Malam Yahaya Masussuka, ashe kenan yanzu idan Kirista ya ji wannan sai ya ce addini ya ce a yi kisa. To Kirista idan ya ji zuwa mu ba shi amsa, amma kai Malam Yahaya Masussuka ba mu baka amsa ba. To saboda haka duk abin da manzon Allah faɗa, ala wa inna ma harrama Rasulullahi ka misli ma harrama, in abin da kan manzon Allah ya ce kar ai, kamar Allah ne ya ce. Duk abin da kar sunna ta faɗa, kamar Alqur'ani ne ya faɗa. Wannan kuma yana daga cikin fassarorin da kake ki na wancan hadisin na utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu. To wannan karatu na farko ne da muka ce za mu yi Malam Yahaya Masussuka karatu, silsilar karatuka na rushe asalin wannan mazhabar. Muna jiran wancan amsoshi na wannan tambayoyi, sannan kuma da ba da amsa akan wannan hadisai da ka ba da shubha da su, sannan kuma sai mu ga me za mu ɗora akan gaba. Sannan a gaba muna a ƙarshe muna ainihin kira ga su ɗaliban malamin da kuma masoyan shi wanda suke tare da shi. Mu karatu ba zagi ba ne, karatunmu ba cin mutunci ba ne ba, karatunmu wato abu ne da ya zama na dole, wato bayyana gaskiya ne, bayyana gaskiya ne da yaye duhun kai daga ainihin al'umma. Wannan wajibi ne da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi umarni cewa da tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, ku bayyana gaskiya da ilimi, kar ku ɓoye. Idan har Malam ya musu suka yana da ƙwarin gwiwar ya zo ya da'awarsa, to ina ganin kamar ya ba da gayyata ne na mu da mu ba da amsa mu kuma akan abin da muke gani na ba daidai ba a da'awar tasa. Saboda haka ɗalibansa da wanda suke a comment section da wanda suke turowa ko su turo da zagi ko su yi waya, wallahi ba da ku nake ba. Kuma ba a taɓa yin matsalar karatu da zagi ko da cin mutunci ba sauransu. Abin da zai fi sauƙi da Allah malamin ya ba da amsa. Idan kuma malamin abubuwa sun mai yawa, ya turo wanda zai ba da amsa, amma wanda zai ba da amsar dai ya zama da izinin malamin, kuma mu ji amsar ta ilimi. Wannan shine abin da muke kira. Amma wani zagi da ainihin faɗan magana mara kyau, wannan ba abu ne da za mu iya itibari ba. Allah subhanahu ta'ala ya ganar da mu, Allah subhanahu ta'ala ya shirye mu shirya irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sai mun haɗu a karatu na gaba.